Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wani lafiya. Yanzu ma Hauwa Sharif ce tare da Baba Yakubu Makeri. Muka sake dawowa a cikin wannan shirin na daren yau Talata 31 ga watan Oktoba shekarar 2023. Idan shirin ya shiga Najeriya, za ku ji yadda jam'iyyar APC mai mulki ta mai da martani ga kalaman da ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar wanda ya yi game da dokokin zaɓe da kuma hukuncin kotun kolin ƙasar. Muna kuma tafa da rahoto kan dambarwar siyasar jihar Rivers da ke ɗaukar sabon salo. Waɗannan da ma sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin. Muna kuma tafi da rahoto na musamman kan matsalar yanayi da muhalli da ma labarin wasanni daga jamhuriyar Nijar. To amma duk kafin nan sai a gyara zama a saurari Baba Yakubu Makeri da cikakkun labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Wata babbar hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi cewa idan aka yi kunnen uwar shegu a kan kiraye-kirayen tsagaita buɗe wuta a Gaza, za a ci gaba da yin mummunan asarar rayuka, lamarin da ka iya jefa rayuwar ƙananan yara na Falasɗinawa a yankin mai cike da ɗimbin jama'a cikin babban haɗari. Gaza ta zama makabarta ga yara, in ji James Elder, kakakin UNICEF, wanda yake faɗa a yau Talata, kana ya ce jahannama ce ga kowa da kowa. Ma'aikatar lafiya ta Gaza, wato yankin nan da Hamas ke iko da shi, sun ce asibitin ya ce wato Falasɗinawa 8,300 a Gaza aka kashe, ciki har da akalla yara 3,457 tun bayan da Isra'ila ta fara aiwatar da hukuncin ɗaurin rai da rai sakamakon kisan gilla da mayaƙan Hamas suka yi wa fararen hula a ranar 7 ga watan Oktoba. Yayin da Washington take ba da goyon baya ga Isra'ila, ta kuma yi kira da a kare fararen hula tare da matsa kaimi wajen buɗe hanyar shiga da kayan agaji a Gaza, a daidai lokacin da sojojin Isra'ila ke faɗaɗa farmaki ta ƙasa domin kawar da ƙungiyar Hamas a doron ƙasa, ƙungiyar nan da Amurka ta ayyana 'yar ta'adda. A hali da ake ji kuma, Majalisar Dattawan Amurka ta tabbatar da Jacob Lew a matsayin jakadan Amurka a Isra'ila, wanda ya cika muhimmin mukami na diplomasiya a yayin da ƙasar ke yaƙi da Hamas. Lew, wanda ya taɓa riƙe mukamin ko kuma sakataren bitulmalin Amurka lokacin mulkin shugaba Barack Obama, ya samu ƙuri'un amincewa 53 akan ƙuri'u 43 na waɗanda ba su yarda da shi ba. Ya yi alƙawarin sayawa kafada da kafada da shugabannin Isra'ila yayin da suke mayar da martani akan harin bazata da ƙungiyar 'yan bindigar nan ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba, inda ya shaidawa 'yan majalisar dattawa a zaman tabbatar da shi a tsakiyar watan Oktoba cewa a halin yanzu babu abin da ya rage illa ƙarfafa alaka tsakanin Amurka da Isra'ila. Shugaba Joe Biden shine ya naɗa Lew, wanda kuma ake kira Jack, a watan da ya gabata domin cike gurbin nan da Tom Nides ya bari na mukamin jakadan Amurka a cikin watan Yuli. A yau Talata sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya suka bar wani sansani da ke garin Kidal mai matuƙar muhimmanci a arewacin Mali, wanda ke fama da tashin hankali na masu yaƙin jihadi da kuma 'yan awari, kamar yadda wasu majiyoyi na tawagar wanzar da zaman lafiya suka shaidawa kamfanin dillancin labaran AFP. Mun baro Kidal da wannan safiya, in ji wata majiyar rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke zama a garin. Bayan juyin mulkin shekarar 2020, sabuwar gwamnatin sojan Mali ta ba da umarni a cikin watan Yuli cewa masu wanzar da zaman lafiyan su fice, tana mai cewa sun gaza da aikin da suke yi. Rundunar haɗin gwiwa na tabbatar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Mali da ake kira MINUSMA a taƙaice, mai sojoji da kuma 'yan sanda kusan 15,000, an kashe mata mambobi sama da 180. Ainihin shirin da shine dakarun wanzar da zaman lafiyan za su fice daga ƙasar da ke yammacin Afirka a ƙarshen shekara, amma tun a watan Yuli ne dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya suka fara janyewa daga sansanoninsu. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An kashe mutane biyu tare da jikata wasu da dama a wata arangama da aka yi a Bangladesh a yau Talata tsakanin masu zanga-zanga kin jinin gwamnati da 'yan sanda a rana ta farko a zanga-zangar kwanaki 3 da aka yi da neman Firaministan ƙasar Sheikh Hasina ta yi murabus. Babbar wato jam'iyyar adawa ta Bangladesh Nationalist Party, BPN, wato ta kira ga a rufe tituna na tsawon kwanaki 3 a matsayin martani ga rikicin wanda ya ɓarke tsakanin magoya bayan jam'iyyar da 'yan sanda a ranar Lahadin da ta gabata, inda ɗan sanda ɗaya ya mutu kana sama da mutane 100 kuma suka jikata. Jam'iyyar ta yi kira ga Prime Minister Sheikh Hasina da ta yi murabus domin ta ba da damar gudanar da zaɓen da aka shirya yi a watan Janairu ƙarƙashin gwamnati mai riƙon ƙwarya da ba ta da wani ɓangare. Gwamnatin ta ƙi amincewa kuma ta yi watsi da wannan buƙatar. Wani jami'in ɗan sanda a gundumar wato Kishoreganj da ke tsakiyar ƙasar inda aka yi arangama ya ce an kashe musu wato mutum ɗaya, kana aka kashe masu zanga-zanga guda biyu, wasu da dama kuma suka jikata, inda aka wato 'yan sanda kuma 15 su ma suka jikata a wannan rikicin. A ƙarshe, ƙasar Saudiya da na da yaƙinin cewa za ta karɓi bakoncin gasar cin kofin duniya ta maza ta shekarar 2034 bayan da hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Australia ta yanke shawarar janyewa da bukatanta, wanda yawanci ke gani FIFA na shirya wannan lamari ne ta yadda za a yi wato ƙasar mai arzikin man fetur ta samu cikin sauƙi.
Baba Yakubu Makeri aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, za mu faro rahotanninmu ne daga giwa Afirka, wato Najeriya, inda wakiliyar sashen Hausa Rukayya Basha ta aiko mana rahoto na irin martanin da jam'iyya mai mulki a ƙasar ta APC ta maida game da kalaman da ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar da ya yi dangane da sakamakon hukuncin kotun koli da ma sauran batutuwa da suka shafi zaɓe a ƙasar. Ga Rukayya Basha.
Jam'iyyar APC mai mulki dai ta ce magagin faɗuwa zaɓe ne ya ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ke ta sakar maganganu ba bisa lissafi ba. Bala Ibrahim shine daraktan yaɗa labaran jam'iyyar APC. A hirarsa da Muryar Amurka ya ce kamata ya Atiku ya yadda da kaddarar faɗuwa zaɓe kuma ya haɗa kai da jam'iyyar da ta yi nasara wajen kawo ci gaba a ƙasar.
To wannan magana da kayayyen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP ya yi, Alhaji Atiku Abubakar, ba abin mamaki ba ne. Wato raɗaɗin kaye ne ko gigin kaye wataƙila ya sa ya yi wannan magana. Amma a matsayinsa na wanda ya taɓa yin mataimakin shugaban ƙasa, ya kamata ya san cewa takara gasa ce ba gaba ba ce. Takara ana yin ta ne kuma dole ne a samu wanda ya nasara, a samu wanda aka kada. Dama a irin wannan ana buƙatar wanda ya samu nasara ya gayyato waɗanda ba su samu nasara ba domin a gudu tare a tsira tare. Su kuma waɗanda ba su samu nasara ba ya kamata su rungumi ƙaddara, su san cewa wanda ya faɗi a yau gobe yana iya ci. Dama haka demokuraɗiyya take, ba wai a riƙa yin tir ana Allah wadai da tsari na demokuraɗiyya da hukumar zaɓe ba domin kawai ba a samu nasara ba.
Shin koya manazarta ke ganin irin ƙorafe-ƙorafen da kuma alawadai da ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya yi game da hukuncin kotun koli? Dr. Faruk Bibi Faruk manazarci ne kuma masanin kimiyyar siyasa da ke jami'ar Abuja.
Tabbas zaɓe an gama shi, kotu ta yanke hukunci ta bawa Bola Ahmed Tinubu, kuma Atiku Abubakar ba zai iya ja da hukuncin wannan kotu ba. Haka za a tafi. Idan ya ga ya kamata ya zama shugaban 'yan adawa, zai zauna a Najeriya a ci gaba da yi wa wannan gwamnati adawa. Idan kuma baya yana sanya akasin haka, wataƙila bayan wa'annan maganganun zai ɗauke kafa, sai wasu shekarun kuma idan zaɓe ya zo, tunda ya ce shi har ya gama rayuwarsa ba zai daina wato ba da gudunmawarsa a siyasar Najeriya ba. Kuma ya kamata a kula cewa shi kanshi Atiku Abubakar ya fito ya ce ya kamata matasa ko kuma wanda suke bayansa.
Su kuma ɗauki wato ragamar yaƙin tafiyar da demokradiyya. Kuma a gaskiya tsakani da Allah ya yi daidai ƙoƙari, kuma tarihi ba zai manta da irin gudunmawar da ya ba demokradiyya a Najeriya ba.
Sai dai 'yan Najeriya na ganin yanzu kamata yi waɗannan 'yan siyasa da suka gajiya su yi murabus su kuma baiwa matasa damar jan ragamar ƙasar.
To a matsayin mu na matasa, gaskiya mu har kullum buƙatar mu muna buƙatar sauyi, mu samu matasa masu jini a jika su zo su mulki ƙasar nan. Tunda har su waɗanda suka manyanta ɗin sun yi sun sake, sun yi sun sake a baya bayan nan, ba mu ga wani canji ba. To kamata ya yi a samu matasa masu jini a jika su zo a gudanar da harkokin siyasa. Su kuma waɗannan dattawa waɗanda suka ga jiya suka ga yau, ya kamata a ce su dafa wa matasa.
Yanzu dai hankulan 'yan ƙasar sun karkata ne ga gwamnatin Tinubu domin ganin yadda za su farfado da tattalin arzikin ƙasar domin samun sauƙin rayuwa. Rukayya Basha, muryar Amurka daga Abuja a Najeriya.
An gaida Rukayya Basha. Masu sauraro, har yanzu dai muna Najeriya, wannan karan a jihar Rivers, inda 'yan kwanakin nan ne korar rikicin siyasa ke ta tashi a jihar, lamarin da ya lakuma mukamai da dama daga ciki na mukarrabai kama da zuwa manyan ma'aikatan gwamnatin jihar. Daga Fatakwal a Najeriya ga wakilin sashen Hausa Lamido Abubakar Sokoto da ƙarin bayani kan sabon salon siyasar ta jihar Rivers.
Bisa ga dukkan alamu dai rikicin siyasar jihar Rivers ya ɗauki wani sabon salo, inda ake ta tsige-tsige, musamman masu riƙe da mukamai daban-daban a jihar ta Rivers, domin ko a baya-bayan nan da rigima ta bayyana tsakanin gwamnan jihar Musa Siminalayi Fubara da kuma ubangidansa a siyasance Barista Nyesom Wike. Gwamnan dai na jihar Rivers ya tsige shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar ta Rivers da kuma dogarinsa, sa'an nan kuma ya tsige babban jojin jihar ta Rivers, gami kuma da rushe shugabannin ƙananan hukumomi 23, sannan kuma ya rushe majalisar zartaswa ta jihar ta Rivers. Haka kuma shugabancin majalisar dokokin jihar Rivers ya sauya, inda aka samu sabon shugaban majalisa da kuma sabon shugaban marasa rinjaye. Sauyin ya faru ne dai a majalisar jihar, kuma yana zuwa ne sakamakon samun waɗansu tsohon shugabanni waɗanda tun daga farko masu ƙoƙarin tsige gwamnan jihar ta Rivers. Dama dai shirin tun farko ga masu biyayya ne ga ɓangarorin tsohon gwamnan jihar ta Rivers kuma minista a yanzu Barista Nyesom Wike. Al'ummomin jihar ta Rivers dai na ci gaba da bayyana rikicin na siyasa na ƙara tsananta, musamman tsakanin ɓangarorin biyu, kuma ga abin da suke cewa.
The cold war between the former governor of Rivers State and the incumbent has been on until it has grown.
Wannan yana cewa ne, sunana Dick Saroni, ya ce takaddama da ke tsakanin tsohon gwamna da gwamna mai ci a yanzu ya yi matuƙar tada mana da hankali a jihar ta Rivers, kuma muna sanar da cewa kitsa shi aka yi, aka kuma ya haifar da rikice-rikice, amma dai daga ƙarshe an samu 'yan majalisa 26 da suka tsige shugaban majalisar jihar ta Rivers tare kuma da naɗa wani sabo nan take. Hakan kuma ya nuna ƙarara cewa gwamnan jihar ta Rivers Siminalayi Fubara na neman incinsa daga mai gidansa a siyasance, wato tsohon gwamnan jihar Rivers kuma minista a yanzu Barista Nyesom Wike. Mu dai abin da muke buƙata a jihar Rivers a samu kwanciyar hankali ba tare da zub da jini ba, domin mutane da dama sun jikata.
That he cannot perform on his own.
Ita ma wata 'yan jihar ta ce.
People were expecting that there's going to be chaos after what happened to His Excellency.
Tana cewa ne mutane da dama sun shiga shakku tare da tsaka mai wuya bisa tashin hankalin da ya afku na baya-bayan nan a jihar ta Rivers. Amma dai yanzu muna ganin komai ya lafa, mutane sun fara komawa wurin harkokinsu na yau da kullum a jihar ta Rivers. Akwai buƙatar gwamnan jihar ta Rivers Musa Siminalayi Fubara da a bashi ya tafiyar da harkokin jihar ba tare da siyasar ubangida ba, domin samun ci gaba a jihar ta Rivers.
Instead of being chaos.
A baya-bayan nan dai bayanai na nuna cewa shugabanni da dattawa a jihar ta Rivers sun shiga wani taro domin lalabo mafita gudun abin da ka iya biyowa baya a siyasance. Lamido Abubakar Sokoto, muryar Amurka daga Fatakwal a Najeriya.
A gaida Abubakar Lamido Sokoto da wannan rahoto. Masu sauraro, kada dai a shafa'a, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC kan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mata VOA Africa a kan mita 200.5.
Baya ga haka, a duk da aka yi sha'awa za a iya zuwa shafukan mu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu sai a gyara zama domin sauraron rahoto na musamman.
A Najeriya, matsalar kwararowar hamada da kuma gurɓacewar yanayi na ci gaba da ɗaukar hankalin masana tare da lalubo hanyar shawo kan lamarin. Ƙarancin makamashin iskar gas domin yin girkin dafa abinci da ke haddasa saran itatuwa da maƙunar daji na ɗaya daga cikin manyan dalilai da ke haddasa kwararar hamadar da kuma gurɓacewar yanayin, matsalar da a yanzu ta kusan mamaye yankin arewacin Najeriya. Al'amarin da masana suka ce dole fa sai an yi da gaske idan har ana buƙatar shawo kan wannan matsala cikin hanzari. A wani babban taro da gwamnatin jihar Niger ta shirya a cikin makon da ya gabata da nufin haɗa hancin duk wasu masu ruwa da tsaki akan yanayi da gurɓacewar muhalli da aka yi ma lakabi da Green Economic Summit, an taɓo batutuwa da dama da ke ƙara zaburarwa akan yaƙi da gurɓacewar muhallin da kuma daƙile hanyar kwararowar hamadar. Alhaji Umar Muhammad Bago shine gwamnan jihar Niger, ya ce dole ne sai an haɗa hannu domin cimma nasarar da ake buƙata. Sannan ya ƙara da cewa,
Let me thank the traditional institutions for their input in this realm. You have been doing well. We need to preserve and control the menace of bush burning.
Ya ce dole ne in yi godiya ga sarakunan gargajiya akan gagarumar gudunmuwar da suke bayarwa wajen yaƙi da muguwar ɗabi'an nan ta ƙona daji. Masana harkokin dokokin ƙasa dai sun ce ai dole sai an samar da dokoki daga majalisun dokoki na jihohi, musamman na yankin arewacin Najeriya, da za su ƙarfafa dokar hana sare itatuwa da kuma ƙunar dajin.
Furthermore, we have extended invitation to the representatives of local communities to share their indigenous.
Shugaban majalisar dokoki na jihar Niger, wanda kuma masanin dokokin ƙasa ne, Barista Abdulmalik Sarkin Daji, ya ce za su ba da haɗin kai domin kuwa ma tuni har sun fara ɗaukar mataki.
Tun kafin ma wannan taron mun riga mun umarci shi clerk ya duba ya gani a cikin dokokin da aka riga aka akwai doka da ya shafi wannan. Idan babu shi, za mu zo da sabon doka da zai tabbatar da kare mutuncin itace, shuke-shuke da daji da sauransu.
Amma Mr. Speaker, sau da yawa za a kirkiro irin wannan abubuwa, amma a ƙarshe za ka ga ba sa samun goyon baya ko kuma a tsare mutuncin abubuwan da aka yi. Ya za ku tabbatar da abin nan ya ɗore?
Wannan karo zai tabbatu, saboda in ka lura za ga ministan gonaki, abinci da sauransu dan jihar Niger ne. To kuma in ya bari wannan abun ya samu matsala, to ina ganin shine mutum na farko da za mu fara ganin laifi. Kuma dubi da yanda yake ba kauye ne, dan ƙasa ne, na tabbatar da zai yi abin da ya dace akan ganin an tabbatar da wannan abun insha Allah. Gwamna na iya ƙoƙarin shi wajen ganin an sha kan matsalan tsaro, kuma Allah ya dawo mu za su tabbata haka ba. Tunda Allah ya ba mu dama, za mu ci gaba da ƙoƙari mu tabbatar da jama'a sun zauna lafiya, domin wannan kuduri da muka ɗauko a kansu a amfana da shi insha Allah.
Gwamnan jihar Borno da ya zo nan jihar Niger akan wannan taro ya ce taron ya bi sahun duniya ne na yaƙi da gurɓacewar muhalli.
Kowa ya san cewa a duniya yanzu abin da yana gabanmu shine abin da ana cewa turanci carbon emission, wato yin amfani da mai na yanzu, wato man fetur, gas da makamantansu, zai iya kawo abubuwa da yawa. Har abubuwa na yana faruwa a duniya yanzu, kana gani za a ce flooding, an yi ambaliya da makamantansu nan duka yana ciki. Kuma ka san yadda ana kwararon hamada. So wannan abin da aka yi yau a nan gari mai tarihi shine zai sa mutane su dinga amfani da abubuwa da ba amfani da su man fetur, don saboda su moto su a yi amfani da hasken rana a samun wuta. Muddin an yi wannan amfani, zai rage amfani da man fetur, banda kuɗin da yake ciki ga kuma amfani da yake ciki, don saboda kare bata mana climate namu.
Excellency, akwai wata hikima da kai a Maiduguri wadda kake so ita jihar Niger ta yi koyi don a samu nasara?
Alhamdulillah, muna tare. Kowane abubuwan akwai nasara, shi ma zai gaya mu, ni ma zan gaya mishi.
To gwamnatin Najeriya dai ta ce ta yi maraba da wannan tsari da gwamnatin jihar Niger ta ɗauka, kuma ma tana maraba da duk wata jiha da ta ɗauki irin wannan mataki. Wakilin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a wannan taro, Ministan ƙasa a ma'aikatar gona ta Najeriya, Aliyu Sabi Abdullahi, ya ce ko baya ga magance matsalar kwararowar hamadar, lamarin zai taimaka wajen rage samun ambaliyar ruwa da ke haddasa tafka asarar dukiya har ma da rayukan jama'a.
Mahimmancinsa dai shine watan mai girma gwamnan Niger, Right Honorable Umar Bago, yana son ya kawo ko kuma ya karkato hankalin mutane zuwa ga lura da abubuwan da ya kamata ƙasa ta yi don ta daina watan gurɓata wata ita yanayin muhallin zaman mutane. Yau muna ganin watan ambaliyar ruwa, ko kuma mu ji yanayi ya yi zafi, mutane suna jin zafi fiye da yadda ya kamata. To wannan ya zo ne bisa nazari da tura suka yi da masana suka yi cewa akwai abin da ke kawo haka. So yana so ya mai da hankali akan yadda za a yi dai a bar bata al'amari, ana yanke itatuwa ba gaira ba dalili, a mai da hankalin mutane wurin abubuwan da zai kawo canji.
Tuni dai masu fafutukar yaƙi da gurɓacewar muhalli suka nuna jin daɗi akan shirya irin wannan taro. Ambasada Richard Abubakar Umar na ɗaya daga cikinsu, ya ce suna cike da farin ciki.
Ai abin farin ciki ne gare mu, mu masu gwagwarmayar muhalli a Afirka kuma da duk duniya. Mu gan cewa yau mun dawo gida, kuma a gida cikin gidanmu muna haɗa wannan taron na kan Climate Summit. Abu ne da duk duniya ake yi, abu ne da duk duniya take cewa yanzu ya kamata mu kula da muhallinmu. Dalili shine itatuwanmu, kamar Niger yanzu nan ita ne babban jiha a gaba ɗayan Najeriya mai kadda itatuwa da kuma mai manufacturing charcoal. Kuma Najeriya ita ne ɗaya a duniya mai kadda itatuwa, tana itatuwan dafa abinci da shi. So kaga abin tashi hankali ne. Sai yanzu nan da gwamnan Niger ya ɗauki abin kai tsaye, ya ce shi yana so ya kawo seti. Kuma Niger kuma tana da ababai da dama da ta yi da ita bata sani ba cewa ta riga ta yi, kamar maganar solar. A duk Nigeria ba jihar da ta yi investing a solar energy kamar Niger. Muna da ƙauyuka guda bakwai da ba su kan wutar lantarki, suna solar ne. Akwai kamfanin daban-daban. Kuma shekarar da ta wuce jihar Niger ta ba gidaje 500 solar da suke ta biya kamar wutar lantarki. Duk Nigeria, ban tsammani ko a West Africa akwai jihar da ta yi wannan achievement ba. So kaga mu da muke tafiye-tafiye, muna zuwa Africa, muna zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya, mu muna research, mun san da wannan. So mu kuma abin farin ciki ne a ce jihar ka da kai kake gwagwarmaya ma a yi, ta zo kuma ta ce za ta ƙara ƙarfin yi.
Amma ya za a yi abun ya ɗore har a ci moriyar shi yanda ake?
Abu biyu ne, shawara na ma gwamnatin jihar Niger shi ne biyu: su shirya su kafa ma kansu abin da ake kira climate investment plan. In sun kafa climate investment plan, abin da Lagos State ta yi kenan last year da muke Sharm el Sheikh a can Egypt, ta samu €100 million investment akan climate change. So mu ma mu yi tanaji, mu duba inda za mu kawo kamfanin kan duniya su zo su kawo kuɗaɗen su su zuba mana a jiha ta bunkasa.
Fata dai, kwalliya ta biya kuɗin sabulu ta yadda za a samu nasarar yaƙi da shigowar hamadar da kuma gurɓacewar muhallin. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
An gaida dan mutan Batsari Mustapha Nasiru da wannan rahoto na musamman. Yanzu kuma sai labarin wasanni.
Wasanni a taƙaice.
Kan labarin wasanninmu na wannan ranar ta yau zai shafi bukin Ballon d'Or na France Football, inda a ranar jiya a tiyatar Châtelet na birnin Paris ta ƙasar Faransa, Lionel Messi ya lashe Ballon d'Or a karo na takwas. Dan wasa na ƙasar Argentina ya yi galaba ne gaban Erling Haaland na ƙasar Norway mai buga club din Manchester City ta Ingila da Kylian Mbappe na ƙasar Faransa da ke buga ma club din PSG, Paris Saint-Germain ta ƙasar Faransa. Wannan bikin na France Football na Ballon d'Or shine na 67 a tarihi, domin an soma shi ne a shekarar 1956, inda ɗan ƙasar Ingila Stanley Matthews ya lashe karo na farko. Shi dai Lionel Messi ya yi nasara ne har sau takwas na lashe Ballon d'Or na France Football bayan shekara ta 2009, 2010, 2011, 2012, 2015, 2019 da 2021.
Ko tukuicin Kopa da ke karrama matashin ɗan wasa ya hita daga hannun 'yan ƙasar Spain Gavi da Rodri da suka lashe shi a shekara ta 2021 da ta 2022, inda ɗan ƙasar Ingila Jude Bellingham da ke buga ma club ɗin Real de Madrid yanzu haka na ƙasar Spain ya lashe wannan karon na shekara ta 2023. A ɓangaren mata ko, 'yar ƙasar Spain da ke buga club ɗin Barcelona ce ta lashe Ballon d'Or na France Football na wannan shekara ta 2023, cewa da Aitana Bonmati da ta lashe kofin duniya a ƙasar Australia tare da ƙasar ta Spain ko Spain. Haka ma ta lashe Champions League ta mata tare da club ɗinta a karo na biyar na ba da damar samun Ballon d'Or na mata na bana na ƙwallon ƙafa na France Football, inda ta gadi Alexia Putellas. A nasa ɓangaren, Emiliano Martinez, mai tsaron gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina Albiceleste, shine ya samu tukuicin Yasin mai karrama mafi ƙwarewa a wurin tsaron gida a wasannin ƙwallon ƙafa a shekara ta 2023. Sai dai a lokacin bashi wannan tukuici an ji shewa da busa da dama daga cikin 'yan kallo saboda irin waɗansu ababe da ɗan wasan ya yi nunawa a lokacin da Argentina ta lashe kofin duniya a ƙasa da shekara guda da ta gabata ƙasar Qatar. Vinicius Junior, ɗan ƙasar Brazil da ke buga ma Real de Madrid ta ƙasar Spain, ya samu tukuicin ɗan wasan ƙwallon ƙafa mafi ƙwazo wajen gudanar da ayyukan jin kai a duniya a shekara ta 2023 da ake cema tukuicin Socrates, yayin da Erling Haaland, ɗan ƙasar Norway mai buga Manchester City ta ƙasar Birtaniya, ya samu tukuicin Gerd Müller na ɗan wasa da ya fi zurta ƙwallaye a raga a shekara ta 2023. A ɓangaren club club kuwa, Manchester City da ta lashe kofuna guda uku a bara, ciki har da Champions League da Premier League da kuma Super Cup ta Turai ta UEFA, ta lashe tukuicin ƙungiya mafi bajimta a shekara ta 2023, yayin da kocin ta Pep Guardiola ya zama koci mafi nazari a shekara ta 2023. Haka ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ta Barcelona ta samu tukuicin mafi ƙwazo a fannin mata a shekara ta 2023. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To madalla, an gaida dan mutan Konni Haruna Mamman Bako da labarin wasanni. Da kuma haka muka zo ga shiri na ƙarshe, wato labarai a taƙaice.
To Hawa, a taƙaice, wata babbar hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi cewa idan aka yi kunnen uwar shegu da kiraye-kirayen tsagaita buɗe wuta a ƙasar, wato a yankin Gaza ba, za a ci gaba da yin mummuna asarar rayuka, lamarin da zai iya jefa rayuwar ƙananan yara a yankin Falasɗinu mai ɗimbin jama'a cikin babban hatsari. Gaza dai ta zama makabarta ga ƙananan yara, wato dubban su, in ji James Elder, kakakin UNICEF a yau Talata. Kana ya ce jahannama ce ga kowa. Ma'aikatar lafiya ta Gaza, yankin da ke ƙarƙashin iko Hamas, ta ce sama da Falasɗinawa 8,300 a Gaza, ciki har da ƙananan yara 3,457 ne aka kashe su tun bayan da Isra'ila ta fara kai farmaki. A halin da ake ci kuma, Majalisar Dattawan Amurka ta tabbatar da Jacob Lew a matsayin jakadan Amurka a Isra'ila, wanda ya cike muhimmin mukamin diflomasiyya a yayin da ƙasar ke yaƙi da Hamas. Lew, wanda ya taɓa zama sakataren bitar malin Amurka a lokacin mulkin shugaba Barack Obama, ya samu ƙuri'un amincewa 53 a kan ƙuri'u 43 na waɗanda ba su amince da shi ba. A yau Talata ne sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya suka bar wani sansani da ke garin Kidal mai matuƙar muhimmanci a arewacin Mali, wanda ke fama da tashin hankali, wanda masu wato ikirarin jihadi da 'yan aware suka addabi wannan yanki, kamar yadda wasu majiyoyi suka bayyana.
To babu baki ɗaya a nan muka kaga ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, kuma na ƙarshe a jerin shirye-shiryenmu na yau. Sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu za a ji mu ɗauke da wasu sabbin shirye-shiryen. Yanzu a madadin Baba ya kuma Makeri da ya taya ni gabatar da shirin, da Julie Lazarus Gresham da ta ba da umarni, da ma injiniyan namu ta yanzu Kellen Williams, Hawa Sharif ke muku fatan alheri daga nan Washington DC. Mu kwana lafiya, sai da safen ku.